إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Zai zama stressful ba.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Sound ɗin bai fita ba.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Muna jaddada godiyanmu ma Allah madaukakin sarki da ya kaddara mana rayuwa har muka shaidi wannan wata mai albarka, watan Ramadan na wannan shekara na 1447 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Akwai problem ne. Na bayan nan. Su da yawa kuma. Eh.
Muna taya juna murna, muna taya al'umman musulmi gaba ɗaya murnan zagayowar wannan wata mai albarka, kamar yadda muke taya al'ummar wannan jami'a ta Federal University na Lafiya, tun daga kan shugabanta Professor Muhammad Isa Kida har izuwa gama garin duk wanda ke da alaƙa da wannan jami'a.
Ya ba.
Muna taya kowa murna na wannan Ramadan da fatan Allah madaukakin sarki ya ba mu iko da dama na yin ayyuka na alkhairi kuma ya karɓa mana. Sannan wannan a yau 1 ga watan Ramadan shekara na 1447, wanda ya dace da 18 ga watan Fabrairu shekara na 2026, muke buɗe majalisi na tafsirin Alƙur'ani mai girma na Ramadan a wannan jami'a kuma a wannan masallaci mai suna Sheikh Muhammad Ahmad Baqadir Al-Amudis Jami', wanda shine babban masallacinmu yanzu a wannan jami'a. An buɗe wannan majalisi da manufar raya wannan masallaci. Sannan bayan Executive Committee na Muslim Umma suka tabbatar da cewa lallai ya dace a buɗe majalisi na tafsiri a wannan masallaci domin cimma buri na farko, wanda shine raya wannan masallaci. Kasancewar inda masallacin yake mutane daga waje ma za su iya hallara, Shi yasa muka zaɓi harshen gabatarwa ɗin ya zanto harshen Hausa, wadda mafiya yawan mu al'umman jami'a muna fahimta, sannan mutane kuma na gari da wanda abin zai isa gare su an fi jin Hausa. Wannan shi yasa muka canza daga yadda muka saba a tafsirin da muka yi na baya a wannan jami'a, mukan yi amfani da harshen Turanci, amma wannan majalisan zai zanto da harshen Hausa kamar yadda kuka fara ji. Tafsirin da za mu yi ɗori ne bisa tafsirin da ni nake yi a majalisin tafsiri na masallacin Abubakar Siddiq da ke Bukar Ari na gari na a nan cikin gari. Cewa mun buɗe tafsiri a wannan wurin baya nufin cewa mun tashi mun bar wancan masallacin kenan kwata-kwata. Amma muna da priority mu buɗe tafsiri a wannan masallacin, shi yasa yanzu muka yi transfer ɗin wancan tafsirin zuwa wannan masallacin. Amma sauran programs da muke yi a wancan masallacin za mu ci gaba da yin su insha Allah. Da haka ma zan yi amfani da wannan dama in gayyace masu zarafi a cikinku. Kowace Asabar na wannan wata na Ramadan muna da muhadarat da muke yi da Hausa a senta ɗin Abubakar Siddiq Abubakar Ari, kuma daga wannan Asabar mai zuwa za mu fara. To kasancewar wannan shine na farko a nan wurin, za mu ɗan yi bitan yadda tsarin tafsirin namu yake. Na farko, kamar yadda muka faɗa, awa ɗaya za mu yi, ba za mu ɗora ba, sai dai mu ɗan rage 'yan mintuna, amma ba za mu shige awa ɗaya ba insha Allah. Manufarmu a tafsirin shine ƙoƙarin fayyace ma'anonin Alƙur'ani mai girma da bayyana shiriyarsa domin mu gane mu yi aiki da shi. Da haka ba ma sauri a ciki. Ba burinmu ba ne a ce mun fassara aya 20, 30, 40 ko sura guda ko sama da haka. A'a, muna yin tafsiri ne gwargwadon yadda za mu gamsu cewa mai sauraro ya fahimci shiriyar Alƙur'ani mai girma. Don haka ba abin mamaki ba ne mu zo wata aya mu yi awa ɗai muna bayani a kanta, ko kuma wata ayar ma ta ɗauke mu sama da majalisi guda ɗaya. Wannan haka muka fara tun daga farkon tafsirin da ni nake yi har izuwa yanzu, kuma wannan shine manhajin da za mu ɗora a kai a nan. Muna amsa tambayoyi, amma rubutattun tambayoyi, saboda yanayin lokacin namu awa ɗaya muka ci. Saboda haka daga gobe za mu fara amsa tambayoyi. Duk wanda ke da tambaya yau ya rubuta, imma ya rubuta ya kawo nan gaba sai mu tafi da shi waye gari. Idan mun zo za mu zaɓi waɗansu daga cikin tambayoyi in suna da yawa, in ba su da yawa za mu amsa su gaba ɗaya kafin mu ci gaba da tafsiri. To haka za mu yi kullum. To kana da hanyoyi da dama da za ka tura tambayanka, ko wannan physical hanya, ko kuma ka tura a wato ainihin ta WhatsApp ko ta text message. In ka san namba ta kana iya tura min direct, ko kuma ka tura ma shi Alaramma direct. Duk in ya iso gare ni, to in mun zo waye gari za mu amsa kafin mu ci gaba da tafsiri. Sannan ba ma ƙayyadewa cewa sai abin da yake da alaƙa da tafsiri. Duk tambayar da za ka yi a kan koma menene, saboda alfarman watan, to sawa'un mun bi kansa a tafsiri ko ba mu bi kansa ba, za mu amsa.
Wannan shine tsarin tafsirin wanda ya dace kowa ya sani. Muna son mu jawo hankali na al'umma idan an zo majalisin tafsiri a lizamci ladabi na zama a masallaci da ladabi na ɗaukan karatu. Haka masu miƙe ƙafafuwansu da masu kishingiɗa da masu gyangyaɗi, duk wannan bai dace da majalisi na wato ainihin karatu ba. Burinmu ba kawai ka saurara ko ka samu ladan zuwa majalisin ba, a'a, ka fahimta ya amfane ka, kai ma ka isar da shi zuwa ga wanda Allah zai baka dama na isar masa da shi. Sannan a ƙarshe ina son in rufe da godiya ma duk wanda ya bayar da gudunmawa domin ganin cewa an fara wannan tafsiri a wannan rana. Daga ciki akwai su Muslim Umma leadership ɗinsu da suka nace cewa lallai sai mun yi tafsiri daga wannan shekara a wannan masallaci. Na biyu, akwai wani bawan Allah da ya ɗauki nauyin yaɗa wannan tafsirin a MBS, cewa za a yaɗa shi na minti 30 a kullum har Ramadan ya wato ainihin fita. Ban sani ba ko yana son a faɗi sunansa ko baya so. Wanda za su ji tafsirin a gidan rediyo, idan yana son a faɗi sunansa za su ji an faɗi sunansa a wurin. Muna roƙo Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, ya kuma kai hannan cikin mizanin kyawun ayyukansa. Sannan muna zabarar da duk masu hannu da shuni, yana daga cikin al'infaq a Ramadan ka bayar da dukiyanka domin a yaɗa tafsirin Alƙur'ani mai girma ya kai ga al'umma. Sannan ga 'yan uwa waɗanda suka yi volunteering, masu social media, wanda ga sunan sun zo, su ma za su yaɗa wannan tafsirin kai tsaye ana yi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, ya sanya shi cikin mizanin ayyukansu, kuma ya ba su daman ɗorewa. Kamar yadda na faɗa, wannan tafsirin ɗori ne akan tafsirin da muka saba muna yi. Muna yin tafsirin mako-mako. Idan Ramadan ya zo, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. In Ramadan ya wuce, sai mu dawo kuma mako-mako mu ci gaba da yi. To, mun fara tafsirin Suratu Ali Imran, mun yi majalisi 121 a tafsirin Suratu Ali Imran. Wannan majalisin namu zai zanto shine majalisi na 122 a tafsirin Suratu Ali Imran. Kuma mun fassara ayoyi 129 na farko na sura ɗin. So yanzu za mu ɗora daga aya na 130 na Suratu Ali Imran. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana jagora. Na haka wannan shine tafsirinmu na farko a watan Ramadan, na farko a wannan masallacin, sannan na 122 a tafsirin Suratu Ali Imran. Ni mai gabatarwa sunana Muhammad Tanko Aliyu, alarammanmu sunansa Alaramma Abdulrahman Aliyu Inda. Mun daɗe da shi muke tafsirin Alƙur'ani mai girma, da haka za mu ɗora daga inda muka tsaya, da fata Allah maɗaukin sarki ya mana jagora. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Na'am. Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, kada ku ci riba, kuɗin ruwa, adhafan ninkin, mudha'afatan baninkin, wattaqullaha la'allakum tuflihun, ku ji tsoron Allah don ko kwa samu tsira. Wattaqun nar allati u'iddat lil kafirin, ku ji tsoron wutar da aka tanadar da ita domin kafirai. Wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun, ku biyayya ma Allah, ku biyayya ma manzan Allah don ko kwa samu rahama. Wannan aya ta zo a tsakanin ayoyi da Allah madaukakin sarki yake magana akan yaƙin Uhud. Waɗanda suke biye da mu a tafsirin, mun yi bayanai masu tsawo cewa Allah ya fara bayani akan yadda yaƙin Uhud ya kasance, sannan ya yi wa'azi ma musulmi dangane da abin da ya faru a yaƙin Uhud. Wa idh gadawta min ahlika tubawwi'u almu'minina maqa'ida lilqital wallahu sami'un alim idh hamma at-ta'ifatan minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Wannan bayani akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kimtsa mazaunai na yaƙi wa mummanai da waye gari da safe domin yaƙin Uhud. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, to ka tuna yayin da waɗansu ɓangarori guda biyu daga cikin ɓangarorinku al'amsar suka so su faɗi ƙwarƙwasha, suka so su janye daga filin yaƙi, amma Allah Maɗaukakin sarki ya kare su, don haka ma ya ce shi ne mai jibintar lamarinsu. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya tanatar da mummunai ni'imar da ya musu a yaƙin Badar, yawansu bai kai yawansu a yaƙin Uhud ba, amma sun samu nasara. Walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Ya kidanya abubuwan da suka faru, sannan ya faɗi hikimar da yasa yake bayar da nasara mamummanai. Ya faɗi abubuwa guda huɗu. Yana gama faɗan wannan sai ya kira mummanai da wannan kira ta musamman da yake musu, ya ayyuhal ladhina amanu. Sai waɗansu malamai suke ce wannan istitradi ko kuma shi ma i'tirad ne. Menene ma'anan wannan? Wato an shigar da wani zance ne cikin wani zance, saboda za a dawo a ci gaba da magana akan yaƙin Uhud. Qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatu al mukaththibin. Ko sai mene?
هذا بيان للناس وهدى.
Mene? Hadha bayanun lin-nasi wa hudan wa mau'izatun lil muttaqin wa la tahinu wa la tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin.
وموعظة
Ya ci gaba da magana akan yaƙin Uhud. Wannan sai yasa malamai suke cewa Kenan ba sabon zance ne fil ba, a zance ne da yana da wata alaƙa da yaƙin Uhud ɗin. To mecece alaƙar wannan magana akan cin riba da yaƙin Uhud? Waɗansu malamai irin su Ibn Jarir, Ibn Atiyya al-Andalusi mai Muharrar al-Wajiz, irin su At-Tahir Ibn Ashur mai At-Tahrir wa Tanwir, har ma irin su Ar-Razi mai At-Tafsir al-Kabir, suna ganin cewa su alaƙar bata fito musu a fili ba, duk da cewa sun gane cewa lallai an tsayar da maganar ne a nan aka je aka kawo ta maganar, sai suka ce i'tirab ne. Al-Imam al-Qurtubi yana cewa a tafsirinsa yana ganin abin da ya sa Allah madaukakin sarki ya tsaya a nan yayi magana akan riba, saboda riba ita ce mummunan laifi ko saƙo guda ɗaya tilo da Allah ya shelanta yaƙi ga wanda ya ƙi barta. Wanda ya ƙi bar riba, Allah ya ce a suratul Baqara ya shelanta yaƙi da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin, fa in lam taf'alu fa'zanu biharbin min Allah wa rasulihi. Babu wani laifi da Allah ya ce in baka bari ba kun shiga yaƙi kai da Allah da manzansa a dalilin rashin bari sai wannan. To in ko an yi maganan yaƙi, to abin da idan har ba ku bari ba Allah zai yaƙi da ku a kai, to lallai abu ne da ya dace a yanayin da kuke na yaƙi kada ku yarda ku yi alaƙa da wannan abun, saboda in kuka yi alaƙa da wannan abun to kenan ba za ku yi nasara a yaƙin ku ba. Ya ce wallahu a'lam, abin da yake gani dalilin wannan, saboda a lokacin da aka yi yaƙin Uhud har a wannan lokacin riba tana nan tana yaɗuwa a cikin musulmi. To shi yasa Allah ya yi hani da riba a lokacin yaƙi ko a yayin da ke magana akan yaƙi, domin ya kausasa munin riba kuma ya nuna ma al'umma cewa matuƙar tana cin riba to ba za ta samu nasara wajen yaƙi da abokanan gabanta ba. To wannan ya ɗan fito, akwai ɗan munasaba a tsakanin wannan. Wata munasabar da malamai suke faɗa, kafin nan Allah ya faɗi abubuwa na nasara, cewa in muka yi riƙo da su makircin kafirai da abokanan gaba ba zai mana tasiri ba. Shine wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. In za ku yi haƙuri ku ji tsoron Allah, to kaidin masu kaidi ba zai cutar da ku da komai ba. To shine Allah madaukakin sarki ya ci gaba da faɗin abubuwan da sukan iya jawo muku nasara ko su jawo muku rashin nasara a rayuwarku na zaman lafiya ko na halin yaƙi. To a yaƙin Uhud an samu abu guda da ya janyo rashin nasara, shine saba umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ya ce ma maharba, da ya ce su tsaya a sama, ya ce ko an yi nasara a kanmu ko mun yi nasara kada wani ya sauka. Da mutanen da ke sama suka ga cewa musulmi sun yi nasara, mushrikai sun juya baya suna gudu, kawai sai suka ce aina, ai gashi an fara ɗiba ganima, mu ma mu sauka mu ɗiba ganima. Shugabansu ya ce ba abin da annabi ya ce mana ba kenan. Suka yi kunnin uwar shegu da damansu suka sauka. Wannan ya bayar da dama Khalid ibn Walid a lokacin yana mushriki Ya gane lagonsu, ya juya ya hau kan wato dutsen, suka kashe sauran da suka tsaya a wurin, sannan kuma suka dunga harbin musulmi daga sama ɗin har abin da ya faru ya faru. Aka jima Annabi sallallahu alaihi wasallama rauni, aka karya masa haƙori, aka jin masa a fuska, har aka yaɗa cewa Annabi ya mutu, cewa an kashe shi. Musulmi suka shiga cikin irin zulumi da ba su taɓa shiga ciki ba, kamar yadda details ɗin muna karanta shi a sira. To wannan saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sababi ne na rashin nasara a yaƙi. To sai Allah maɗaukakin sarki ya yi amfani da wannan don ya faɗi wani abu wanda shi ma saɓo ne, wanda matuƙar musulmi suna cikinsa ba za su samu agaji na Allah maɗaukakin sarki ba. Shi ne wannan cin riba. Wannan munasabar wannan aya kenan da ayoyi da suka gabace ta. To sai Allah ya buɗe da ya ayyuhal ladhina amanu. Wannan ya ayyuhal ladhina amanu adireshi ne na musulmi a Alƙur'ani mai girma. Allah ya maimaita shi wajen su 84 ko da tara a Alƙur'ani mai girma. Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu an, kamar yadda zo a littattafai na tafsiri, yana cewa duk lokacin da kaji Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, to ka saurara da kyau, alkhairi ne na musamman za a yi umarni da shi, ko kuma wani babban sharri ne za a yi hani a kansa. To wannan za ku ga ɗaya ne daga cikin manya-manyan alkaba'ir za a yi hani a kansa, sai Allah ya buɗe da wannan adireshi na ya ayyuhal ladhina amanu. So da yawa malamai suna cewa in aka buɗe zance da kiran mutum da wani siffa daga cikin siffofinsa, ana so a nuna masa mahimmancin abin da aka kira shi domin sa ne. Wannan shine abin da ke tabbatar da wannan magana Abdullahi ibn Mas'ud ɗin. Abu na biyu, ana yin haka ne domin a zaburar da mai sauraro in aka kira shi da wata siffa ta musamman daga cikin siffofinsa, domin a zabarar da shi na ya wanzu akan wannan siffa ɗin, kuma ya yi aikin da zai nuna cewa eh lallai shi yana siffantuwa da wannan siffa ɗin. Shi ne ya gaggauta wajen amsa kira ɗin, ya ji, ya fahimta, kuma ya aiwatar da shi. To anan Allah maɗaukakin sarki ya kira mummunai domin ya hana su cin riba da wannan sunan, saboda su ne waɗanda in Allah ya kira su da wannan sunan suke gane cewa ana neman hankalinsu waje guda, suke gane cewa ana zaburar da su ne domin su aiwatar da umarnin Allah ko su nisanci hanin Allah madaukakin sarki. Wani abin da malamai suke faɗa ɗore akan wannan, irin waɗannan umarnin Allah madaukakin sarki yana amfani da sigar jam'i ya ce ku yi a matsayinku na mummunai, saboda kowa ya ji cewa eh ni mummunin ne, da haka bari in yi. Saboda a lokaci guda kuma ya ji cewa yana da nauyi a kansa na ya gayyaci ‘yan uwansa masu wannan siffa na imani su ma su yi aikin tare. Shi yasa suna cewa duk abin da ya zo bayan ya ayyuhal ladhina amanu, yinsa ko rashin yinsa yana daga cikin mustalzimatul iman, ababen da imani yake lizimta mutum yayi. Idan hani ne, mutum imaninsa ne zai sa shi ya hannu. Idan umarni ne, imanin zai sa mutum ya bi. A lokaci guda kuma yana nuna raunin imanin duk mutumin da bai bi umarnin ko bai kauce mahanin ba da Allah ya buɗe shi da Ya ayyuhal ladhina amanu. To Allah ya kira mummunai da wannan ya ayyuhal ladhina amanu a nan wurin saboda yayi musu hani da ya san lallai za su saurare shi, lallai za su bi shi, lallai za su yi aiki da shi. Menene abun? La ta'kulur riba. Kada ku ci riba. Riba a harshen Larabci yana nufin azziyada, wato ƙaruwa. Shine ma'anar riba a harshen Larabci. Ƙur'ani ma yayi amfani da shi da wannan ma'ana. Ihtazzat wa rabat. Idan aka yi wato ainihin ruwa bayan an yi fako ko an yi rashin ruwa, ƙasa sai ta girgiza ta kumbura. In ta kumburan kaga ta ƙaru kenan, ta ɗagu ko? To shine ma'anar arriba. Amma a shari'a shine duk wani ƙari da wani zai nema ko ya karɓa a sakamakon bashi da ya ba wani mabuƙaci, cewa in zai mayar masa da bashin, ya mayar masa da abin da ya bashi da wani ɗori, komai ƙarancin ɗorin, sunansa riba. Wannan shine ribar addiyun ko ribar dain, kuma shine riba wadda jahiliya suka kasance suna yi. Ribar da ta yaɗu kenan a zamanin jahiliya, har da musulunci ya zo Laraba suka kasance suna yi, sai da Allah madaukakin sarki ya haramta shi a ire-iren waɗannan ayoyin, sannan musulmi suka daina. Wannan shine nau'in riba da muka yi bayaninsa dalla-dalla yayin da muka yi tafsirin ƙarshen Suratul Baqara, ayoyi na Suratul Baqara. Riba yana shigan bashi kamar yadda kuka ji. Yana iya ɗaukan sura biyu. Sura na farko shine wanda na faɗa tun a karon farko. Mutum ya zo yana neman bashi, zai biya bayan wata ɗaya ko wata biyu, sai ka ce to zan taimake ka, amma in ka zo biya za ka ƙara ₦10 ko ₦20. Tun farkon magana akwai wannan, ya yarda in ya tashi biya zai bayar da wannan. Wannan sura na farko kenan. Sura na biyu shine na yarda zan baka bashi zuwa rana kaza, idan har ka dawo min da shi a ranan shikenan babu matsala. Amma in ranan biyan yayi baka iya biya ba, to sai ya ce maka imma an taqdi wa imma an turbi, ko ka biya yanzu. Misali lokacin biya ya zo sai zo ce ka yi haƙuri, wallahi ban samu dama abin da zan biya ka ba. Sai ce to ai ba damuwa, zan ƙara maka lokaci, amma in ka zo biya za ka ƙara abu kaza. Kun ga wannan sai da lokacin ya ƙare sannan aka sa ƙari ɗin. To wannan shine abin da jahiliya suka kasance suna yi, ko wannan ko wancan, suna yin duka biyun ma. To wannan ɗin yakan tsaya a haka ɗin, in lokaci na biyun ya zo ya samu ya biya. Tana iya lokaci na biyun ma zai zo kuma bai samu daman biyan ba, sai a sake jinkirta masa, kuma sai a sake ƙari akan na daɗin. To haka za a yi sai zanto abin yana ƙaruwa har ya zanto riban ƙarin ya zanto ya yi daidai da asalin bashin da aka karɓa, ko kuma ya ninka shi ma ninkin ba ninkin. To sukan iya haƙuri su yi ta haka ɗin domin su yi ta ƙari har abin ya zanto ninkin ba ninkin. Wannan abu ne da ya shahara ya yaɗu a Larabawa. To shine nau'in ribar da Ƙur'ani ya yi magana a kai, ya zo ya haramta shi. Amma wannan baya nufin cewa riba ya taƙaita ne kawai akan bashi.
Wannan shine abin da a fiqhu ake kiransa riban nasi'a, riba annasi'a, riba na jinkiri. In ka jinkirta ka ƙara, in ka jinkirta ka ƙara. Ina ji wannan shine abin da ake a bankuna yanzu ko? Yanzu a bankinmu in za a baka bashi za a ce ga ƙari ko wani percentage, sannan za a na cire maka kowane wata ko? Ranar da babu kuɗin da za a cire a wannan, a ranar da aka saba cirewa, in yayi jinkiri shi ma za a cire wani charges na wannan jinkirin, shi ma ƙari ne. So daga ƙarshe baka cin bashi ka biya da asalin ɗorin da aka yi maka na farkon, daga ƙarshe sai ya ninka wannan ɗorin ma, ko ya kai rabin asalin abin da ka karɓa. Haka ne ko ba haka ba? Babu masu cin bashin banki a cikinku ne? In suna ci ai sun san haka ne ko? To wannan shine riban jahiliya, shine riba wadda jahiliya suke, wadda wannan ayat take magana akai kenan. Amma banda wannan akwai riba na albuyuwa, riba na kasuwanci, shi kuma yana da rabe-rabe. Ba fiqhu muke ba, shi yasa ba za mu zurfafa ba, ina son mu fahimci ayan ne ko? To akwai inda a ciniki ma riba tana iya shiga, shine mu zo in sai abu a wurinka amma ba ni da kuɗin yanzu. Idan muka yi ciniki ka sayar man, ya zama nawa ko? Ba ni da kuɗi yanzu, sai bayan wata zan baka. Mun riga mun yarjejeniya akan wannan. A nan shari'a ta bani dama, tun da kasuwanci ne, ba za ka biya ni yanzu ba, za ka biya bitaqsid ko ila ajal, ina iya ƙara maka riba yadda nake so. In ka saya yanzu ne ga kuɗin, in ba yanzu za, ma'ana in yanzu za ka bani kuɗin zan ce to kawo kaza. Amma in ka ce sai bayan wata ɗaya, zan ce a'a, in dai bayan wata ɗaya ne ba zan sayar da shi da wannan farashin ba, sai dai zan sayar maka da farashi kaza, ina iya ƙarawa. Wannan ciniki ne, shari'a ta yarda da shi, ba matsala. Amma matsalar ita ce, bayan mun yarjejeniya da kai, lokacin da ya zo zan baka bashi, sai zanto bani da dukiya, sai in zo in ce maka gaskiya bani da dukiya, sai ka ce a to in haka ne to gaskiya ne fa ban yarda ba, in za ka ƙara zuwa wani wata sai ka ƙara mun wani abu, in za ka ƙara zuwa wani wata to za ka ƙara wani abu. Lokacin da kuka riga kuka yi ciniki fa, abin ya riga ya zama nashi, so kuɗin ne zanto bashi a kansa, so kuɗin kawai zai baka. Duk wani dalilin da zai sa ka ƙara masa wani abu ya shiga riba, komai ƙarancin abu. Ina fatan mun gane. To inda riba ke shiga kasuwanci kenan. Sannan sai ababen da shari'a ta zo cewa in za a sayar da su jinsinsu da jinsinsu ne, to dole sai a yi sayayyan daidai wa daida, a canza musanya wannan da irin wannan daidai wa daida, kuma a majalisi guda ɗaya. Az-zahabu bil-zahab wal fiddatu bil fidda wat tamru bit tamri, zuwa ƙarshen hadisi. In aka ƙara, ina da zinari kana da zinari, za mu canza, naka sabo ne nawa tsoho, in ƙara maka wani abu, wannan ya zama riba, riba al-fadl. Wannan shi ake kira riba na ƙari. Wannan sunna ta zo ta haramta shi, kamar da mun yi bayani a tafsirin suratul baqara. To annan almuhim, wannan ayar tana hana musulmi cin riba irin riban da aka saba ake yi a jahiliya. A nan Allah maɗaukakin sarki ya ambaci ci ne, ya ce kada ku ci riba. Mun san ci ai, amma ci ana nufin amfani da shi, kowane irin amfani. Kada ku ci riba ma'ana kada ku yi amfani da riba. Amma an ambaci ci ne shine saboda shine abin da mutum ya fi amfani da dukiya ya yi, ko shine abin da mutum ya fi buƙata a cikin buƙatunsa da yake yi da dukiya. Abinci yawanci ake saya a ci na jin daɗi. Shi yasa Allah ya faɗi wannan. Baya nufin kawai ci ɗin kaɗai, a yana nufin kowane irin amfani. Kamar yadda Allah ya faɗa dangane da dukiyar maraya, ya ce kada ku ci dukiyar maraya. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran. Waɗanda suke cin dukiyar marayu bisa zalunci, wuta suke ci a cikinsu. To wanda ya ɗauki dukiyan ya je ya halaka, ko ya bayar da ita kyauta, ko ya sayi tufafi ya saka, ko ya sayi gida da shi, ko ya biya kuɗin makaranta da shi, duka wannan sunansa amfani da shi ko? A yaren Larabci ana kiransa ci. Ana saboda mahimmancin ci ɗin ne. Saboda haka a nan abin da ake nufi, kada ku yi amfani da dukiyar riba ku sai abinci ku ci ko abin sha ku sha. Kada ku yi amfani da shi ku sai tufafi ku saka a jikinku. Kada ku yi amfani da shi ku sai gida. Kada ku yi amfani da shi ku sai mota. Kada ku yi amfani da shi ku biya kuɗin makarantar ‘ya'yanku, ko ku biya kuɗin makarantar kawunanku, ko ku saka aikin haji ko umara. Kowane irin nau'in amfani aka hana. Ina fatan mun gane. Wannan malamai ba sa saɓani a wannan. Wannan shi ake kira a ilimin usul mafhumul muwafaqa. Duk abin da yake shiga ƙarƙashin wannan amfani ne daidai da ci ko sama da ci ko ma ƙasa da ci, to ya shiga ciki. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce dangane da biyayya ma iyaye, ya ce wala taqul lahumu uff, kada ka ce musu uff. Mai da ma'ana uff? Duk wata kalma wacce take nuna tsagina gini, duk wata kalma wacce za ta iya cutar da su, komai rashin zafinta, ita ce off. To in an ce kar ka ce off, abin da yake sama da off fa, shi an hana ko ba hana ba? Shi ne ma aula bil man'i, ko shi ya fi cancanta a hani. To a nan wani lokacin Qur'ani sai ya faɗi abu mafi ƙaranci ya hana ka, yana nufin daga kan wannan zuwa abin da ya sama duka haramun. Wani lokacin sai ya faɗi abu wanda yake tsaka-tsakiya, da shi da ire-irensa duka haramun ne. Wani lokacin sai ya faɗi na ƙasa ko ya faɗi na sama, da shi da duk abin da zai kai zuwa gare shi haramun ne. To wannan na aklun riba yana ɗaukan tsaka-tsakiya da shi da ire-irensa ko kuma na sama. Kamar ce shine mafi akwa shahawat, shine shahawatul akal. To abin da yake ƙasa da shi, shi ma duka haramun. Ina fatan mun fahimci wannan. La ta'kulu riba ad'afan mudha'afa. Ad'afan jam'i ne na dha'f. Dha'f wato ninki. In ka samu abu guda, ka samu irinsa daidai wa daida suka zama biyu, to su biyun ninkin guda ɗaya kenan. Asali a Larabci ana cewa dhif ɗin abu ne in kana da guda ɗaya sannan kana da guda biyu irinsa, waɗannan guda biyun su ne ninkin ɗinsa. Kun gane? To ma'anar dhif, Allah a nan sai bai amfani da mufradi ba, sai amfani da jam'i. Ad'af wato ninkin ba ɗai ba. In za mu fassara da Hausa sosai, ad'af ɗin ne za mu ce ninkin ba ninkin, ninkin ba ninkin. Wato kamar yadda dai na faɗa mana a wancan abin nan ɗin, an ka karɓi ₦10, aka ce ka ƙara An ƙara maka wata ɗaya, za ka ƙara ₦5. Aka sake ƙara maka, za ka ƙara ₦5. Ko? Aka ƙara maka ₦5, in an kai sau uku ya zanto du'if na shi biyar ɗin farkon kenan. To in aka ci gaba, aka ci gaba, ya zanto ad'af. Kowane ninki biyu sunansa du'if, kowane ninki biyu sunansa du'if. Sannan mudha'afa. Mudha'af shi ma abin da yake nufi, shi wannan ninkin da ya taru a sake ninke shi sau biyu, ninkin sau biyu. To a Hausa dai yadda malamai suke fassara shine sai ninkin ba ninkin. Amma in za mu fassara shi sosai, za mu ce ninkin ba ninkin ba ninkin. Shine abin da Allah madaukakin sarki yake haramtawa. Wannan shin yana nufin riba ba ta zanto haramun sai in ta zanto ninkin ba ninkin ba ninkin? A'a, baya nufin haka. Wannan yana Allah ya ambaci wannan ne saboda hikima guda biyu, in ji malaman tafsiri. Hikima na farko, bayanin yadda suka kasance suna yi. Shi yasa a tafsirin da na ce muku yana haramta musu abin da suka kasance suke yi na wato ainihin riba na jahiliya. Haka suke yi. Zai wahala mutum ya ci riba bai zanto ninkin ba ninkin ba. So haka, saboda haka wannan kaidi ne li hikayatil waqi' ko li hikayatil ghalib a ilimin usul fiqh. Duk abin da aka faɗa aka ƙayyade shi da abin da shi yake faruwa, to la mafhuma lahu, ba za ka ɗauki hukuncin akasinsa daga wannan ƙaidin ba. Ƙur'ani ya yi amfani da irin wannan uslubin a wurare da dama. Ga misali guda biyu. A Suratul Nur, Allah madaukakin sarki yana haramta tilasta kuyangu su karuwanci. A zamanin jahiliya akwai mutanen da suke neman kuɗi ta hanyar tilasta ma kuyangunsu su yi karuwanci. Suna saka abin nan raya, signboard, cewa nan hotel ne na karuwai, kuma kuyangunsu ne da suka mallaka suke zuba su a wurin. Duk wanda yake buƙata sai ya zo ya zana da su, su su karɓi kuɗin. Sai Allah ya ce wala tukrihu fatayatikum ala albigha in aradna tahassunan litabtahu arada alhayati ad-dunya wa man yukrihunna
عرضا إن الله
fa inna Allah min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim.
غفور رحيم.
Kada ku tilasta kuyangunku su aikata zina, sai ce in aradna tahassunan, in suna son katange kawunansu. Wannan shine yanayin da mafiya yawan kuyangun suke akai, ba sa son zina, tilasta su ake yi. Sai Allah ce kar ku tilasta su in suna son su katange kawunansu, kar ku tilasta su su yi karuwanci. Idan suna so fa, idan suna so ya halatta a tilasta su su yi karuwanci? Aha, to ba za ka ɗauki wannan ba, saboda ba haka Qur'ani yake nufi ba. Allah ya faɗi wannan ne li hikayatil hal, don abu na biyun wanda zan faɗa yanzu, don amuna na abun. Wato wanda ma bai damu da munin zinan ba, to ga wani abu kuma mai muni shi ma, ba wai suna so ba ne fa, tilasta su ake yi akan wannan. Su ga abin da suke so, saboda rauninsu yake amfani da ƙarfinsa ya tilasta su. Wannan zai sa ka ƙara ƙyaman mutumin, ka ƙara ƙyaman wannan aikin nashi. To abin da yasa Allah ya fito da wannan atafan mudafan kenan, don ka ƙyamaci abin. Don da ka ƙirga atafan mudafan ɗin nan sai ya kai ka about 600%. Shine zai baka adafan mudha'afa. Ka ninka shi so biyu so biyu, sannan ka sake ninka so biyu. Sai ya baka 600%. To wanda zai karɓi Bashi a kallafa masa ya bayar da 600%. Dan Allah, akwai hankali a wannan? Akwai mutuntaka akwai wannan? Akwai taimako a wannan? Kaga zaka ji abin ka kyamace shi. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan. Ga misali na biyu, a gidan aure, in kana da mata tana da agola, ba za ka aure, kana ɗaura aure da wannan matan ba za ka aure agolanta ba. Menene agola? Matar ‘yar matanka na wani gida, yadda ta haifa a wani gidan. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, menene ayar a suratul Nisa?
وربائبكم
Wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihin.
من
Yace ya haramta muku agolanku na wajen matanku waɗanda kuka tara da su. Yace waɗanda suke zama a ɗakunanku. Yawanci saboda yawanci suna zuwa da yaran nasu. To in kana da mata da ka tara da ita tana da ‘ya, tsawon ‘yan tana gidan ne ko tana waje, ba za ka aure ta ba. Amma Qur'ani ya ce fi hujurikum, wanda suke gidajenku. To saboda haka shine galibin lamarin. To irinsa ne wannan. Dan haka kada wani ya zo ya ce riba ba ta haramta sai in an yi multiplying ɗinta into two, ko sai rate ɗin ya zanto ya yi yawa ta inda ake za a yi kyamace shi. In mutum ya faɗi wannan bai fahimci ayar ba. Kuma ai akramakallahu, ba wannan ita ce ayar kaɗai da ta haramta riba ba. Don haka malamai suke cewa riba an haramta ta a marhaloli daban-daban, kamar yadda aka haramta giya a marhaloli daban-daban. Haka nan ma riba. Da farko Allah madaukakin sarki ya nuna muninta ne a cikin suratul Rum. Wama ataitum min riban liyarbu fi amwalin nas fala yarbu inda Allah. Wama ataitum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mud'ifun. Duk abin da kuka bayar na riba don ya haɓaka, dukiyar ku ta haɓaka daga dukiyar mutane da kuke karɓa, to ba zai yi albarka ba a wurin Allah madaukakin sarki. Kaga ya muna na maka shi ko? Irin wannan fama abun a wajen Abdullahi ibn Abbas, wannan riban ta halalci. Me ma'ananta? Mutum ya yi kyauta ma wani babba domin babban ya bashi abin da ya fi abin da shi ya bashi. Ba na yin haka ba? Za ka ga mutum talaka ne ko menene zai je ya yi wani kyauta na bijinta masarki ko ma mai kuɗi ko ma mulki ko, saboda in an tashi bashi tukuci a ninka masa wannan abin. Shi Abdullahi ibn Abbas ya fassara wannan cewa shine ma'anar wannan. Makaruhi ne, ba haramun ba ne wannan, amma makaruhi ne. To yana cewa wannan arribal halal kenan. Amma kaga Allah ya ce ba zai albarka ba. Abinda Allah ya ce ba zai albarka ba, za ka bi shi? Kaga ya sa muku kyama. Na biyu, Allah madaukakin sarki ya soki Yahudawa, ya ce ya tsine musu saboda cin riba. Wa akhdhihim riba wa qad nuhu an wa aklihim amwalan nas bil batil wa a'tadna lil kafirin minhum azaban alima. Daga cikin abubuwan da yasa Allah ya tsine ma Yahudawa, fa bi zulmin, ya kuma haramta musu waɗansu daɗaɗan abubuwa da halalun ne. Fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira, da kuma yadda suke hana mutane bin tafarkin Allah, sai ce da kuma kasancewansu suna cin riba. Yahudawa ba sa cin riba tsakaninsu, sai dai su ci riba tsakanin su da waɗansu a wani lokacin. Yanzu ban san ko har yanzu haka suke ba, amma su suke tallata riba a duniya, kamar yadda mun yi bayani a baya, maybe kafin mu karkare wannan gobe ma ɗan ƙara bayani ana. Economy na duniya yanzu yana hannun Yahudawa, kuma sun gina shi akan tsarin riba, wanda har ya kai musulmi sun ji suna jin anya za su iya tsayar da tattalin arziki wanda babu riba kuwa.
A farkon 20th century ana ma tunanin zai yi ko ba zai yi ba, saboda su suke riƙe da abin, kuma ba za su yarda ba a cire riba daga wato ainihin tsarin tattalin arziki. To wannan shine abin da Yahudawa suka yi, Allah ya ce ya haramta musu abuwa. Wannan ya sa musulmi zai ji kyamarsa. Marhala ta uku shine wannan aya ɗin, la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Shi yasa malamai suke cewa wannan ita ce aya ta farko da ta sarraha da haramcin riba. Sannan Suratul Baqara, ayoyinta na ƙarshe, wanda su ne ma ayoyin ƙarshe na sauka Alƙur'ani mai girma, suka zo suka yi categorical prohibition, suka yi haramci da babu wato ainihin tantama, ta yadda duk wanda ya dawo ya halatta riba, to yana fito na fito da Allah Maɗaukakin Sarki, wanda wannan ya fita daga musulunci. Akwai waɗansu bayanai da ya dace mu ƙara dangane da wannan at'afan mudha'afa, domin an samu musamman a wannan zamani waɗansu ‘yan uwanmu masu son a wato ainihin awata, waɗanda suke jin daɗin su tara dukiya ko ta wani hanya, suna amfani da wannan ayar su ce Allah bai haramta riba gaba ɗaya ba. To tsarin Alƙur'ani ana bin shi ne, duk inda ya magana akan abu sai a tara, sai a samu hukunci holistically. Amma za ka ɗauki gefe guda ɗaya ne, alhali akwai waɗansu ayoyin da suka yi magana akan riba baka ɗauke su ba, to za ka halaka kuma za ka halakar. To za mu karanta yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta riba. Mun karanta a tafsirinmu na Suratul Baqara, amma tun da munasabar ta zo a nan, za mu karanta wannan mu ga irin lafuzza da Allah ya yi amfani da su wajen haramta riba, irin lafuzzan da bai yi amfani da su ba har a wajen haramta shirka. Zafin lafuzzan ya fi zafin da Allah ya yi amfani da su wajen haramta shirka. Akwai wanda yake tababa na haramcin shirka? To Allah ya yi amfani da irin wannan lafuzzan. In baka haddace Suratul Baqara ba, insha Allah karatunmu na gobe, ina ganin kamar lokaci yayi, gobe za mu ɗora akan wannan, mu ga yadda Allah Madaukakin Sarki ya haramta riba bayan saukan wannan ayar. Wannan ayar ta sauka a shekara na 2 bayan hijira, lokacin bayan an yaƙin Uhud kenan ko? Wannan ayoyin sun sauka suna ta'aqib ne akan yaƙin Uhud. To amma su ayoyin Suratul Baqara sun zo a ƙarshe ne a shekara na 10 bayan hijira, wanda bayan su ba da daɗewa ba wahayi ya yanke, Annabi alaihi salatu wassalam ya bar duniya. Insha Allah gobe za mu ɗora bayani akan wannan da kuma yin raddi ma shubuhohi na waɗanda har yanzu ba su yarda cewa bankin interest riba ba ne. Za mu yi bayani akan wannan gobe insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zanto daidai, falala ce daga Allah, muna roƙon sai daɗa mana. Wanda muka yi kuskure, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa alihi wa sallam. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.